Da abokin mahaifina, littafi na 10. Da gudu na ƙarasa wajen shi, na riƙo hannun shi da ke riƙe da briefcase. Tambayoyi nake watsa mishi ba ƙaƙƙautawa. Abbu, lafiya? Abbu, mai ya samu ƙafarka? Abbu, accident kayi kan hanya? Ya zauna a kan kujera yana maida numfashi. It is just a minor targaɗe, an gyara min, kar ki damu. Jin hayaniyar su Hafsi duk suka fito daga ɗakunan su ganin halin da yake ciki. Hafsi ta fara kuka, sai da Abbu ya ja ta jikin shi ya rarrashe ta sannan ta yi shiru. Ya kalle mu duk mun yi carko-carko a gaban shi muna muzurai. Bai san sanda ya saki ɗan murmushi ba. Na ce muku lafiya lau guys. Oya Nafisa, ɗauko min abinci, a nan zan ci. Jiki ba kuzari na koma na zubo mishi iya wanda zai iya ci, na ɗora a kan ƙaramin coffee table na kai mishi. Na koma kicin na ɗauko ruwa shima na ajiye mishi. Mu kuma muka koma kan dining table muna cin abinci, amma fa hankulan mu suna kan shi. Muna cikin ci Anty Mubina ta fito daga ɗakinta. Hankalina yana kanta har ta tsaya kusa da Abbu kamar suna yin magana ne. Ta kalli ƙafar shi da yake nuna mata, ta yi magana kafin ta nufo kan dining ɗin. Duk muka gaishe ta kafin muka koma cin abincin mu. Muna gamawa na tattara komi na kai kicin na wanke kayan tas. Na dawo falo, Abbu baya falon. Na zauna ni da su Abdullahi muka ɗan yi kallon mu kafin na musu sallama na yi tafi ɗakina. Shirin kwanciyar bacci na yi, na janyo wayana na shiga chat da friend ɗina ta WhatsApp. DP ɗin Munir na ga ya ɗora hoton wata kyakkyawar yarinya matashiya da alamun ta ɗan girme ni. Na ji wani abu ya soke ni a maƙogwaro. Kasa daurewa na yi na tura mishi tambayar "Who is she?" Mintuna 2 kyakkyawa kafin reply ya shigo. A sister. Na yi ajiyar numfashi lokacin da na ji wani sukuni yana ratsa ni. Oh, ashe sistern ka ce, ya kake? Muka ɗan yi chatting sama-sama kafin ya min sai da safe, wai barci yake ji. Ni kuwa har da tura mishi heart da cloud. Yana sauka nima na kashe wayana, don dama saboda shi na tsaya. Washe gari ta kama 1 ga watan Mayu, public holiday ne. Don haka muna gida. Sai wajen ƙarfe 10 na fito daga ɗakina na yi breakfast, na koma ɗaki na yi wanka, na sake fitowa falo. Su Ƙasim suna zaune yanzu suna game. Na zauna a tsakiyarsu muna fara bugawa. Muna ɗan zaune muka ji kayan intercom. Abdullahi ya je ya buɗe, sai ga su sun shigo shi da Anty Amina. Da sauri na miƙe tsaye ina mata sannu da zuwa. Har zauna a kan kujera. Na shiga kicin na ɗauko mata lemu da ruwa na kawo mata. Gaishe ta na yi na amsa da fara'arta ta koma gefe. Ina nan kallonta. Wannan shine karo na farko da na ga wani ɗan uwan Abbu a gidan tunda na zo. Asim ta tura ya je ya gaya wa Abbu, tare suka fito da shi. Har yanzu yana ɗingishi ƙafar shi. Na bi shi da kallo cike da tausayi har ya zauna na gaida shi tare da mishi ya jiki, ya amsa. Anty Amina ta ce tare muka zo da Abban Ikhlas, zai shigo ya duba maka ƙafar. Na kai duba na ga ƙofar tashi sai da cikina ya kaɗa ganin yadda ƙafar ta kumbura suntum. Ya yamutsa fuska. Ke ma na faɗa miki ba wani abu ba ne ba, targaɗe ne, an gyara min shi, kuma kumburin saboda targaɗen ya daɗe a jikina ne shi yasa. Ta harare shi. Ai ba cewa na yi kayi lecturing ɗina ba ko? Ta ɗaga wayarta ta kira wata lamba. Ba a jima ba wani kamilallen mutum zai yi sa'an Daddy na ya shigo falon, ya ba Abbu hannu suka gaisa. Ƙafar tashi ya kalla yana girgiza kai. Anya haka za mu yi da kai kuwa, Farfesa? Abbu ya rausayar da kai kamar wani ƙaramin yaro. Abban Ikhlas, kawai neman rigima ne irin na matar nan taka. Sai da na faɗa mata Targaɗe ne, amma ta ƙi yarda. Ya ƙara kallon wajen, anya targaɗe a nan wajen kuwa? Bari dai mu duba mu gani. Ya fiddo kayan aiki, wata 'yar ƙaramar na'ura ya fiddo ya ɗora a wani abu ya kara abun a ƙafar Abbu, sai ya komi na ƙafar da ke ƙasan fatar shi ya fito a jikin na'urar, amma babu abin da muka fahimta tunda ba professional ɗinmu ba ne. Ya gama dube-duben shi ya ɗaga idon shi ya kalli matar shi. Tsagewar ƙashi ce. Ta zaro idanu yayin da na dafe ƙirji. Yace yanzu bari in kira mai gyara ya zo tukun. Muna nan zaune jugum-jugum har mai gyaran ya zo, har kuma zuwa lokacin ba mu ga ko gincin Anty Mubina a cikin falon ba. Wani ɗan tsumurmurin farin dattijo ya shigo falon, mai gadi wanda ya rako shi ya duba jikin ubangidan shi kafin ya juya ya fita. Mai gyaran ya fiddo kayan aiki ya fara yana taɓa ƙafar Abbu na sakin ƙara, sai dai duk suka juyo suka kalle ni. Jikina rawa yake, tsigar jikina na tashi, ji nake kamar ni ce na ji ciwo. Abbu ya ce mu tashi mu koma ɗaki, amma fir na ƙi. Ganin mun ƙi tashi ya sa ya ƙyale mu. Tunda aka fara gyaran kuka nake har da jan shashsheƙa. Ganin ina kuka sai Hafsi ita ma ta fara. Nan da nan falon ya karaɗe da kukan mu ni da ita. Anty Amina dariya ma ta hana ta lallashe mu. Mai gyaran ya gama gyaran da zai yi, yawanci fara maida tarkacen kayan gyaran cikin jaka yana ɗan murmushi da alamun amaryar ce ko? Ya tambaya yana kallon Abbu. Kusan a lokaci guda shi da Anty Amina suka ce eh. Ah ya bi su da kallon mamaki kafin ya murmusa ya ce to Allah ya ƙara sauƙi. Ya ɗauki jakar shi ya saɓa a kafaɗa ya miƙe. Mijin Anty Amira ta rufa mishi baya. Abbu ya kalle ni a sanyaye, bani ruwa Nafisa. Da sauri na miƙe har ina harɗewa na ɗauko ruwa na kawo mishi, na koma kusa da Hafsi ina zaune. Sai gab da mangariba su Anty Amina suka mana sallama za su tafi. Na leƙa ɗakin Anty Mubina wadda tun da aka kira sallar la'asar ta tashi da niyyar zuwa ta yi sallah bata dawo ba. Na gaya mata za su tafi, ta leƙo suka yi sallama ta koma ɗakinta. Ni da su Hafsi har Abu mai ƙafa sai da muka taka musu har gaban mota da Anty Rahina ta zo da ita. Anty Amina ta kalle ni ta goya baby Jamil a bayana yana ta sheƙar bacci abin shi. Yayi murmushi cike da tsokana na ce to Hajiya, a ba mu baby ɗin ko? Na fara ƙoƙarin sauke yaron daga bayana. Allah ji nake kamar ku bar min shi. Su duka suka kwashe da dariya. Anty Raliya ta ce kina son yara ne har haka? Na yi ɗan murmushi sosai ma, amma Momi ta ƙi ta haifo mana wasu ma wasu. Na ƙarasa ina pouting kamar in yi kuka. Da na tuno diramar da muka sha da ita idan ina mata maganar me yasa bata ƙara haihuwa daga kaina ba, sai ta ce ai Allah ne bai kawo ba. Ranar nan ma da na takura mata da tambayar, zagi ta danƙara min, ta ce in cewa Daddy na ya ƙaro aure mana sai ya haifa min yara. Na tuna lokacin kuka na fashe da shi saboda zagin da ta min. Shi kuwa Daddy dariya ya dinga mana. Daga ranar ban ƙara mata ƙorafi ba, sai dai in yi wa Daddy. Su Anty Amina kam dariya suke min, sun fahimci tsantsar yarinta da sokanci da aka 'ya'ya irin mu na yi a tare da ni. Anty Amina ce kar ki damu, insha Allahu ke ma za ki haifi naki, kin ga kin huta kenan ko? Na riƙe kaina ina murmushi. Daddy ma haka ya ce ranar nan. Suka ƙara sakin dariya. Kafin suka shiga motar na miƙa wa Anty Amina bebin tare da maida murfin motar na rufe mata tare da ɗaga musu hannu suka ja motar suka tafi. Da ɗan saci kallon Abbu, kallo na yake sosai with astonishment in his eyes. Murmushi yake yi kamar kunnen shi zai tsage.
Na samu kaina da tambayar dalilin sudden change ɗin shi. Curiously na kama hannun Hafsi muka koma cikin gida, ya biyo mu a baya. Muna gama dinner na musu sai da safe na koma ɗaki na. Sosai nake ji na a gajiye, ga wani barci da ya rufe min idanu. Kwana 3 muna jinyar Abbu ni da yaran shi. Ba laifi ya warke, duk da cewa bai fara fita ba, kuma har zuwa lokacin tafiyar shi bata koma irin ta normal people ba. Cikin wannan lokacin mun ga jama'a ba kaɗan ba, ko kowace rana sai mun ga baƙin fuska cikin masu zuwa duba shi. Gaskiya Abbu yana da jama'a sosai. Saurayin Na'ima zai kawo mata ziyara ranar Alhamis. Ranar a lab muka wuni tare da su, suna jiran mu tashi su wuce gidansu da ni. Na gaya musu Abbu ya hana ni yawo, amma ina suka ce there will take no for an answer. Dole suka saka ni kiran shi na fita daga cikin lab ɗin. Bayan na danna mishi kira bugawa ɗaya biyu ya ɗauka ana uku a sanye.